Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, ga labaran Asra 24 TV. NDLEA ta kama buhunhuna 64 na tabar wiwi a Kano. ADC ta soki yunƙurin kama Nasir El Rufa'i. Atiku Abubakar ya kai ziyara ga El Rufa'i bayan rikicin filin jirgi. INEC ta saka ranar zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Ga cikakkun labaran. Jami'an NDLEA a jihar Kano sun kama buhunhuna 64 na tabar wiwi da aka ɓoye a cikin wata motar dakon siminti. An kama direban motar yayin da bincike ke ci gaba domin gano masu hannu a safarar haramtacciyar miyagun ƙwayoyi. A ɓangaren siyasa kuma, jam'iyyar ADC ta yi alawadai da yunƙurin kama tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasir El Rufa'i, tana mai cewa hakan na iya zama barazana ga dimokuraɗiyya idan har ana amfani da hukumomi wajen tsoratar da 'yan siyasa. Haka kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya kai ziyara ga El Rufa'i bayan rahotannin yunƙurin kama shi a filin jirgin sama na Abuja, lamarin da ya ƙara ɗaukar hankalin jama'ar a fagen siyasar ƙasar nan. A wani ɓangaren kuma, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na gaba a ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar 2027. Matakin da ya fara jawo shirye-shiryen jam'iyyun siyasa tun daga yanzu. Waɗannan su ne manyan labaran yau, Juma'a 13 watan Fabrairu shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 25 ga watan Sha'abani shekarar 1447 bayan hijira. Daga tashar Muta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa, ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai. Mun gode.